Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da
Ki haƙuri ki bayyana kanki.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Rashin 'Yanci. Littafin da shahararren marubucin nan wato Zayyad Tukuntawa ya rubuta. Allah muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Abin da take faɗa kenan a cikin zuciyarta, tana faɗa tana tattare waɗannan kaya. Kamar ta san abin da zai faru kenan, tana cikin wannan tunani sai ta ji Sham ya ce mata, "Wai ke wace irin mace ce ke? Ba kya tafiya a hankali cikin natsuwa kamar sauran mata?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Kar da ki sani cikin wani.
Hisham ya ci gaba da magana yana ce mata, "Banda tsabar ƙuruciya, an gaya miki nan gidanku ne da zaki abin da kike so?" Maganar ta yi matuƙar sosa wannan yarinya zuciya, inda ta ɗago a fusace ta ci gaba da kallon Isham. Abin ya yi matuƙar ɓata mata rai sosai. Wata tambaya ta turo Isham ita ma a fusace, "Shin wai kai wani irin mutum ne da baka yafiya? Komai baka iya haƙuri sai ka yi faɗa?" Isham ya kalle ta cikin mamaki inda ya ce mata, "Okay. Wato ke biki ma ga abin da kika yi min ba, har ma kina iya ɗaga baki ki yi min magana cikin faɗa haka. Jiya kin dakar min mota, yau kuma kin zo kin zubar min da kaya, gashi har daga cikinsu waɗansu sun fashe." Cikin gadara da izza wannan yarinya ta ci gaba da magana, inda ta ce wa Sham, "Okay, ka ce takaicin asarar da kai ne yake damunka. To idan baka da kuɗin da zaka sai wasu, mu je in sai maka." Kallon ta Sham ya yi kallon reni tare da faɗin, "Ke 'yar gidan waye a garin nan da har zaki yi min ƙaryar kuɗi?" Wannan magana da Sham ya faɗi ta yi matuƙar harzuƙa ta, abin da ya sa ta ta saki wani mummunan huci tare da sakin ledar da take hannunta. Inda kayan suka ƙara faɗuwa ƙasa suka tarwatse. Hisham ya bi ta da wani irin kallo. A zuciyarsa yake tunani cewa shi ya ƙudar aniyar sai ya nuna wannan yarinyar ƙarshenta, sai ya koya mata hankali. Sunkuyawa Hisham ya yi ya tattare kayan da suka zube, inda ya tattara kayansa ya zuba su a cikin mota. Ya tuƙa motarsa ya nufo hanyar gida. Kwata-kwata Hisham ya kasa cire tunanin abin da wannan yarinya ta yi masa a cikin zuciyarsa. Tunani yake yi a cikin zuciyarsa yana cewa, hakika wannan yarinya da ganinta za ta yi raini, za ta yi rashin kunya da tsiwar bala'i, sannan kuma ba ta ganin kimar mutane ga dukkanin alama. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Sham ya ƙarasa ya zuwa gida. Ɓangaren ya nufa kai tsaye je aje kayan, ya shiga banɗaki domin ya watsa ruwa. A can kuwa garin Kibo, yau ne ranar da ta kasance ranar da ake gasar shekara-shekara ta kamun kifi, don haka garin cike yake yau da mutane. Kasancewar idan ana yin wannan gasa, mutane ne suke shigowa daga yanki daban-daban. Wasu manya-manyan tantuna aka kafa inda mutane za su zauna saboda hasken rana. Gefe kuma ga makaɗa da mawaƙa suna baje kolin basirarsu. Sannan kuma ga masu sai da kayan ƙwalam da maƙulashe a gefe ɗaya. Malam Adinanu yana ɗaya daga cikin masu shiga wannan gasa. Kasancewar Malam Adinani dama kuma gwani ne a wannan ɓangare tun yana saurayi. Sarki ne da makarrabansa suka shigo wannan guri, inda gurin ya kaure da shewa da hargowa tare da gai da sarki. Bayan sarki ya samu guri ya zauna, jim kaɗan ya ba da umarni a fara wannan gasa. Nan da nan alƙalin wannan gasa ya ba da umarni ta hanyar busa wata sarewa mai nuna alamun a fara gasar. Ƙa'idar wannan gasa dai ita ce, kowane ɗan wasa zai shiga kwami tare da fatsarsa, sai ya yi tafiya mai nisan gaske sannan ya jefa fatsar tasa a cikin ruwa. Akwai wasu tsirarin manya-manyan kifi masu girma da ƙarfi a cikin wannan ruwa. Duk wanda ya nasarar kama ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan kifaye, za a yi masa kyautar maƙudan kuɗi, sannan kuma a naɗa shi sarautar sarkin ruwa. Sannan kuma zai zaɓi budurwar da yake so a ɗaura masa aure. Fara wannan gasa ke da wuya 'yan gasa duk suka shiga cikin wannan ruwa.
Suka fita a guje a cikin salo irin na gwanaye a wannan fanni. Kowa daga cikinsu harama kawai yake ya kai sansanin waɗannan kifaye. Abin da zai baka mamaki yadda Malam Adnani yake keta ruwa da kwami, duk da kasancewar Malam Adnani tsoho ne. Isarsa wannan guri ke da wuya kowa ya jefa fatsarsa da ragarsa a cikin wannan ruwa. Haka suka ɗauki lokaci suna zagaye wannan ruwa, har sai da alƙalin wasa ya busa musu alamar lokaci ya yi. Daidai lokacin da alƙalin wasa ya busa musu alamar lokaci ya yi, daga nan ne sai suka ƙulla wasu manyan igiyoyi masu kaurin gaske a jikin fatsar tasu. Wulla igiyoyin suka yi ya zuwa kan wata ƙatuwar bishiya da ke gefen bakin ruwan, inda wannan igiyoyi suka sarƙafe a jikin reshen bishiyar suka ɗaure sosai. Daga nan ne sai wannan gungun masunta suka fito ya zuwa bakin ruwan. Jama'ar guri kowa ya shiru, gurin ya yi tsit tamkar babu wani ɗan adam. Kowa jira yake yi ya ga wane ne ya yi nasara. Nan da nan aka fara jan ragar mutane ɗaya bayan ɗaya, amma ba a sami wanda ya nasara a cikinsu ba. Har sai da ya rage saura mutum biyu, saura Malam Adinanu da wani arne mai suna Falsamu. Nan take aka fara jan ragar Malam Adinani, tunda aka fara jan ragar take jan mutane. Waɗanda suke jawo wannan raga haka suka yi ta fama suna jawo ragar tana rinjayar su. Da ƙyar suka samu nasarar janwo wannan raga. Cikin wani ƙanƙanin lokaci gurin ya hautsi ne da ihun jama'a. Mutane ne suke ta famar yin hargowa sakamakon kifaye guda biyu da aka samu manya-manya a cikin ragar Malam Adinani.
Ki bayyana kanki Nana Khadija.
Nan da nan suka yi ƙoƙarin sarrafa waɗannan kifaye ta hanyar harbe su da kibiyoyi domin gudun kar su yi masu ɓarna. Malam Adinani da magoya bayansa, wato musulmai, sai fama murna suke yi ana ta famar shewa. Daga nan ne sai aka koma kan ragar Falsamu. Ana fito da ragar Falsamu, shi ma sai aka sami ya kama kifi babba guda ɗaya. To daga nan ne fa sai ƙabilanci ya soma, inda suka ce ba za su ba Malam Adinanin sarkin ruwa ba, domin a cewar su a barama musulmi ne ya cinye wannan gasa, domin haka shi yasa bana ba za a ba wa Malam Adinani ba. Duk da kasancewar Malam Adinani ne ya ci wannan gasa, bisa wannan dalili ne suka ce ya zama dole bana su ne za a baiwa shugabancin sarkin ruwa. Haka kuwa aka yi, inda aka ba wa Falsamu shugaban masunta na wannan gari. Bayan an naɗa Falsamu shugaban masunta, nan da nan waɗannan arna suka shiga shagalinsu, babu ji ba gani suna ta raye-raye. Su kuwa a ɓangaren matasa musulmai, ransu ya matuƙar ɓaci, abin ya ƙona musu rai kasancewar yadda aka nuna musu ƙabilanci a zahiri. Wani matashi ne mai tsaurin ido ya nuna rashin amincewarsa bisa wannan al'amari. Maganganun da yake faɗa ne suka koma kunnen sarki, nan da nan sarki ya sa aka kamo shi. Sarki ya sa aka gurfanar da wannan matashi a gabansa. Ya ɗau tsawon lokaci a gaban sarki a cikin rana, inda ya ba wa wasu matasa umarni da su ɗaure shi. Haka waɗannan mutane mutum biyu suka kama wannan matashi suka ɗaure shi. Sarki ya yi musu umarni da su jefa shi a cikin ruwa a sakamakon izaya. Haka suka cicciɓi wannan matashi, suka wulla shi a cikin ruwa. Babu yadda wannan matashi zai iya yi ya ƙwaci kansa, kasancewar an ɗaure masa hannayensa. Haka wannan matashin musulmi yana ji yana gani aka jefa shi cikin wannan ruwa, aka ci gaba da azabtar da shi babu yadda zai ya ƙwaci kansa. Haka kuma matasan musulmai suna kallon wannan al'amari, amma kasancewar an fi su yawa ba su da bakin magana suka kasa cewa uffam.
Nana Khadija baiwar Allah, ban san
Da yawan mutane sun zubar da hawaye saboda takaici da kuma tsananin tausayi. Ba a ɗauki wani tsawon lokaci ba ana azabtar da wannan matashi, matashin nan ya amsa kiran mahaliccinsa. Hankalin mutane matuƙar tashi da rasuwar wannan matashi, don haka daga nan tsofaffi jikinsu ya sanyi, matasa kuwa sun harzuka da wannan al'amari, kowa ya kama gabansa suka tafi suka bar gurin. Haka kawai cikin talatainin dare, waɗannan arna abokan gaba sai suka hau kan musulmai da sara da suka, suna ta sararsu suna ƙona musu gidaje. A tunaninsu na cewa musulmai za su iya far musu saboda an danne musu haƙƙinsu. Haka suka hau kashe junansu, abin ya matuƙar ƙazanta sosai. Mata da ƙananan yara kuwa sai ihwace-ihwace suke saboda ganin tashin hankali. Abin ya zama babban abin tausayi. Sun yi musu matuƙar ɓarna, sun kashe musulmai sosai, amma musulmai ma sun yi ƙoƙari sun ɗauki fansa.
Sun musu ɓarna wadda ba su tsammata ba, saboda dama suna ɗauke da fashin ɗaukan fansa. Ɓarnar da su ma suka yi musu sun yi matuƙar razana, abin ya matuƙar ba su mamaki. Babu abin tausayi da rashin hankali irin yadda ba a ware mace ko mai ciki ko kuma ƙaramin yaro wajen kisa. Haka suka yi ta yi musu ta'adi har kusan garin Allah ya waye. Ƙananan yara kuwa garin gudun tsira ake tattake su sakamakon cewa kowa ta kansa yake yi. Duk wannan abin da yake faruwa, Malam Adinani suna cikin gida tare da shi da iyalinsa. Haka waɗannan arna abokan gaba suka riƙa cilla leda cikin gidan Malam Adinani tare da ƙunshin fetur. Suka bi gidan suka sa masa wuta. Malam Adinani ya tattare 'ya'yansa ya dube su tare da tausayawa yana jiran hukuncin Ubangiji. Haka suka samu guri suka tattare suka takure a guri ɗaya. Jira kawai suke su ga abin da zai faru. Dukkanin wani mai imani idan ya dubi Malam Adinani da waɗannan ƙananan yara ya ga halin da suke ciki, sai ya tausaya musu. Wuta ce ta kama gidan Malam Adinani ganga-ganga da ci. Malam Adinani cikin tashin hankali ya tattari yaran nasa ya je ɗora su a kan wata rumfa wadda ake kiranta da suna Gadawa. Wannan rumfa dai tana nesa da inda wutar ta kama ne. Bayan Malam Adinani ya ɗora yaran nasa, ya dawo domin ya ja matarsa, wadda kafin ma ya ƙarasa gurinta wutar ta kama ta ganga-ganga. Kafin Malam Adinani ya ƙarasa gurinta, wutar ta ƙona mata kusan dukkanin ilahirin jikinta. Malam Adinani ya dawo cikin hanzari, inda ya ɗauki wata jarka da take cike da ruwa ya je kwara mata, amma ina, wutar nan bata mutu ba. Malam Adinani yana kallon matarsa tana ihu, baya da yanda zai yi cece ta domin wutar ta ci ƙarfinta. Haka Malam Adinani yana kallo matarsa ta ƙone. Cikin takaici Malam Adinani ya tattara kan yaran nasa ya ci gaba da tafiya da su, inda ya ɗauki ƙaramin yaron da ya tsinta wanda yanzu ya fara wayo mai suna Abulkairi. Malam Adinani ya rataye wannan yaro a kafaɗa, ‘'yar ƙaramar kuma ya goya ta a baya, inda ya riƙe hannun babbar ya ci gaba da tafiya tare da su cikin wannan duhun dare. Ko da Malam Adinani ya shirin fita daga wannan yanki nasu, sai da ya tabbatar da ya leƙa ya ga babu kowa a gurin. A daidai lokacin da ya leƙa, dukkaninsu sun fita sun bar yankin unguwarsu Malam Adinani. Malam Adinani ya fito ya tarar da kusan rabin unguwarsu duk an ƙone gidajen unguwar. Babu kowa, unguwar ta yi shiru cikin talatainin daren. Haka Malam Adinani ya dinga tsallake gawarwaki ya ci gaba da tafiya inda ya doshi cikin tsakiyar dokar daji. Sai da Malam Adinani ya tafiya mai matuƙar nisan gaske sannan ya sauke waɗannan yara nasa. A daidai wannan lokaci shi kansa Malam Adinanu ya matuƙar galabaita, domin kuwa har jiri ya fara ɗaukansa. Ganin cewa dare ya yi sosai a wannan lokaci, Malam Adinanu ya yanke shawarar su kwana a nan, idan gari ya waye sai su ci gaba da tafiya. Malam Adinanu ya shimfiɗe su a ƙarƙashin wata bishiya inda suke kwance suna bacci. Cikin tsakar daren yunwa ta dami wannan ɗan ƙararramin yaro wanda ya fara kuka, kukansa ya fara karaɗe dukkanin jejin. Malam Adinani ya rasa abin da yake yi masa daɗi. Ga kuma sauran yaran su ma kowace sai murƙusu take yi saboda tsabar gajiyawa da kuma jin yunwa. Wata bishiya Malam Adinani ya hanga ya nufi gurinta domin ya je ga kowace irin bishiya ce. Malam Adinani ya je ne domin ya ga ko bishiyar da ake ci ce, in wadda ake ci ce ya ɗebo ya kawo musu su ci. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba.
Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood akan lokaci.